Yauwa, assalamu alaikum. Barkanka da zuwa part 3 na wannan bidiyo. So kamar yadda kake gani, wannan shine yanzu abin da za mu yi. Kamar yadda na faɗa ma da farko, za mu danna nan gurin, gashi yana kan 15 minutes ne gurin time ɗin nan. Wannan time ɗin. Wannan za mu mai da shi kan 1 minute candle namu. Muka mai da shi kan 1 minute, za ji shi kenan yanzu abin da mu canja. Already na faɗa ma sauran. Expiry time naka ya kasance shi ma yana kan 1 minute ne kamar yadda yake a ciki already. Sai prop investment namu, bari mu bar shi a $2, sai $2 ne kawai na taƙaice, amma haka in $10 ne za ka yi amfani da $1 ne. Sannan kuma akwai abin da na manta ban faɗa maka ba a ciki, shine like for example a ce ka ga nan gurin da ka zo ka nan gurin kana trade, kana trading, ka yi selecting sell a nan gurin, ya baka profit ba. Da ka taho sai ka zo ka kan wannan green candle ɗin, kana zuwa kan green candle ɗin yana kullewa, ka gane, yana kullewa sai kai buy. Kana yin buy, ka gani a nan gurin sai ya baka loss ai ba, sai ya baka, ya buɗe ja. To da ya buɗe jan nan, me za ka yi? Ayan na gaban jan in ya kulle a ja, za ka yi ƙoƙarin sell ne ko? To in ka trade da $1 ne, abun da za ka yi in ka zo ka trade ɗin gaba, me za ka yi? In ka zo ka trade ɗin wannan candle ɗin na gaban shi, wannan candle na gaban shi, wannan kenan, wannan candle na gaban shi, in ka zo kai daga wannan kenan, wannan shine na farkon ai, wannan shine na farko. In ka zo kai yana kullewa ne zaka buɗe wannan kenan. So abin da zaka yi shine, in ka yi trade akan wannan candle ɗin na farko, ka zo ka zaka yi buy a nan gurin, immediately ya kulle a sell. Yana buɗe wannan a sell, kulle a sell immediately zaka yi. In ya kulle ma a sell ba, to yana kulle ma a red ɗin nan, abin da zaka yi na gaba immediately yana buɗewa zai buɗe ma a daidai nan gurin ne, daidai nan gurin nan ne open wannan nashi. To dai ya ɗan haura sama kaɗan shine sai kuma ya koma ƙasa. So abin da zaka yi immediately kana in ya zo ka bayan ka yi loss akan wannan candle ɗin ya baka green, to abin da zaka yi in $2 ka shiga da shi, sai ka dawo kan nan gurin investment ɗin, sai ka mai da shi $4, ka yi times two ɗin abin da ka yi losing, ka gane? Saboda profit naka ya dawo, abin da ka yi losing ya dawo, sannan kuma still ka yi securing wani profit. Like kamar a nan gurin, kamar da yadda nake nuna ma a gani, ya kasance ka sa $1 a nan gurin, za ka yi buy a nan akan wannan candle ɗin, sai ya kasance ya kulle a sell. Yana kulle a sell ɗin, kaga ya baka loss kenan ko? To in ka tashi trade na gaba akan wannan candle ɗin, aka jira buɗe shi ne, da ka zo ka sai ta nan gurin. Dama immediately kana buɗe position akan wannan candle ɗin da $1, za ka zo ka nan gurin investment ɗin, sai ka mai da shi $2, ka gani in akwai, in zai baka, in ya baka loss, sai ka yi next candle na gaban shi, sai ka buɗe da $4, ai da $2 kenan, tun da $1 ka yi wannan da shi. Kaga buɗe da $2 za ka samu 3.7, wanda kai loss ya dawo, sannan kuma ga profit na wajen $2, wajen $1 shi ma a wajen $2 da kai making na profit. Kaga in ka buɗe kai trading wannan, kaga loss ɗinka ya dawo, sannan kuma still kana profit. Sannan sai ka jira wannan yana buɗe a green na gaban shi, sai ka ƙara yin buy, ka gani shi ma still kana profit. So shine, bari mu je mu kan trade ɗin yanzu ne insha Allah kai tsaye kamar yadda kake gani. So wannan shine, yanzu bari mu jira wannan candle ɗin. Hakan da na gaya ma, in kaga trade yana sama, yana tafiya sama sama haka ko, so abin da zaka yi, me zaka yi? Sai ka a misali yana tafiya sama, to duk wani opportunity da ka gani na buy a sama yana tafiya sama, to buy za ka ringa yi. In kuma kaga ya baka sell, ka danna sell ɗin ya tafi aka, to da responsibility zai iya juyawa, market za ta iya juyawa ta koma a ƙasa. In kuma ka zo ka a misali irin nan gurin kaga yana sell, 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 to kar ka yadda ka ɗauki opportunity na buy a gurin. Kamar yanzu wannan buy, ka gani ya yi buy, ya zo ya baka loss ko? To kaga wannan, bari mu shiga sell. Haka immediately ya buɗe, mun shiga sell a nan gurin ko? So mun shiga da $2 ne a yanzu. So za mu yi da shi $4. Za mu yi danna gurin plus ɗin nan kawai, ya mai da mana da shi $4. Yanzu in muka yi loss, $4 za mu shiga da shi. So shine, kaga a nan gurin ya kasance ya zo ana sell ne a market ɗin yana ƙasa ne. Da ya zo shi nan gurin ya ba da buy a nan gurin, kai kaga kana loss ne, but amma in kai kana loss, in ka tashi da ya baka akan wannan red ɗin, In ka tashi ka buɗe position akan shi, kai sell akan wannan babban, haka kana cikin profit kenan ba. So wannan shine yanda abun yake. Amma yawanci in dai yana tafiya ƙasa ne, to duk wani opportunity da ka samu na sell shi za ka yi. In kuma yana tafiya sama ne market kamar haka, duk wani opportunity da ka samu na buy shi za ka yi. Kaga wannan buy, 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 buy shine opportunity da yake bi, buy, buy, buy haka. Gashi nan haka ta mai yake tafiya ai. So kamar yanzu kaga trade da muka buɗe yanzu saura second 5, me ka gani? Ka gani profit? Ka gani ba? Still muna cikin profit a wannan trade ɗin, ka gani? Sai ka danna nan gurin kamar yadda na gaya ma ɗazu, in kana so ka duba trade history naka, za ka danna nan wannan gurin mai box ɗin nan. Bari ka danna, mu danna, ka gani? Ga trade ɗin da muka yi taking yanzu nan, ka gan shi nan. Muna da 3.7 dala a $2 da muka buɗe. So yanzu bari mu jira wannan candle na gaban shi ya kulle. In ya kulle a green za mu yi buy ne. In kuma ya kulle a red za mu jira har sai ya bamu wani opportunity na buy. Amma tun da mun yi profit a cikin wannan chart ɗin, za mu iya duba wani currency daban sai mu yi wannan akan shi. Ina fatan ka fahimta. Sai mu yi trading akan shi. Amma kuma za mu iya trading akan guda ɗaya ne, mu ta jira in ya bamu opportunity na buy ko na sell, sai mu ringa amfani da shi shine. So yanzu bari mu jira wannan mu gani. In ya kulle a green ina za mu yi buy ne kamar yadda kake gani. In ma komai ya clear, ka gani wannan shi ma still mun yi buy a nan gurin saboda na gaban shi a green ya kulle kuma na gaban shi ya bamu green. Sai yanzu bari mu jira mu gani. In kuma ya kasance, sorry, ba mu mai da investment ɗin nan 2 ba. In ya kasance ka yi recover loss ka, to abin da za ka yi, za ka ƙara mai da shi normal pricing a gurin investment ɗin nan, za ka mai da shi normal kuɗin da kake trade da shi ne. Da fatan ka gane ko? Za ka da kana trading da $1 ne, sai kai loss ɗin $1. To in ka tashi shiga trade na gaba, za ka buɗe $2 ne. In za ka yi replacing akan wannan chart ɗin kenan, akan wannan candle ɗin, za ka buɗe $2 ne. Kana buɗe $2 ɗin nan, kana buɗe position ɗin yana baka profit. Me za ka yi na gaba? Abin da za ka yi shine za ka dawo gurin investment ɗinka ka mai da shi asalin stake amount ɗin da kake yi amfani da shi, wato $1 kenan. Wannan ma ka gani alama shi ma profit ne a cikin wannan trade ɗin. Amma bari mu jira ya kulle, saura second kaɗan. Kamar yadda kake gani, ka gani shi ma gashi nan 5 seconds, shi ma wannan profit ne. A gani yanzu muna da trading direct guda biyu, executed trade guda biyu direct, gashi nan sun bamu profit a ciki kamar yadda kake gani ba. Gashi nan dai ya ƙare time ne amma kuma bai kulle ba saboda sometimes yana irin wannan abun. Network nasu yana ɗan riƙewa ne ko ya ne shine ban san fahimta ba. But yanzu ka gani, for example, muna da trade guda biyu a jere profit. So me zamu yi yanzu? Zamu danna kan nan, zamu koma mu duba wani chart. Kaga wannan ba opportunity, ba opportunity. Ko da yake bari mu jira ya kulle mu gani, maybe saura sakwanni 25 ne. Bari mu mai da investment ɗinmu. Dama muna shiga da $2 ne ba. Bari mu mai da shi $2. In wannan ya kulle a green za mu yi buy ne, in kuma ya kulle a red to za mu duba wani opportunity a wani candle daban. Da fatan ka fahimci bayanin da nake ma. Kaga wannan da alamun babu opportunity, ka gani. So me za mu yi a nan gurin yanzu? Bari mu jira. Ga alama yana so canza direction akan wannan candle da ya buɗe sabon. A gani kuma asali muna tafiya a buy ne, buy position ne, yana sama ne. Yana sama ne a nan gurin. In ka lura sama yake tafiya, ba ƙasa yake dawowa ba. So bari mu jira mai 30 second. Saura second 15. Yanzu a wannan candle ɗin ya kulle a green ɗin nan, immediately, immediately za mu yi buy a nan gurin. Ka gani, immediately mun yi buy a nan gurin. So bari mu jira shi yanzu ya kulle. Na gaya maka lokacin trade naka kar ya wuce daga ƙarfe 8 na safe zuwa ƙarfe 4 na yamma. In ya wuce wannan lokacin, in ka shiga bayan ƙarfe 5 kaza duka wannan za ka yi ta samun loss a cikin market. Za ka sa market da baya zama guri ɗaya, yayi ja, yayi green, yayi ja, yayi green, haka yake faruwa a ciki. Shine yasa abin da ake so. Shi kuma wannan specific time ɗin da na baka, Shine lokacin da asalin pairs ɗin suke ake trading nasu a World Bank gaba ɗaya, a duniya gaba ɗaya. In ya wuce wani lokacin kuma, yawanci bankunan za su kulle da yamma, yamma ta yi. Don sai kulle shine za ka tana ta baka abun a against ɗin abun da ka duba. Kaga wannan trade namu na uku ne, shi ma kaga alama akwai profit a cikin shi. Ka gani? Sauran seconds kaɗan. Bari mu duba a nan, shi ma profit ne insha Allah. Ka gani? Yanzu mun yi trade guda nawa kenan? Gashi nan trade guda uku kana kallon su. Consecutive three trade, gashi nan profit namu. Mun secure na profit a cikin shi. So bari mu ƙara duba wani currency. Ina so ya bamu loss ne a jere guda biyu. Kaga nan gurin, bari mu jira ya kulle sai mu yi buy. Ina so in samu chance da dan ma kwatance akan wayannan wanda yake bada loss guda biyun ne. Kaga still bara mu san da investment namu ba, za mu bar shi a $2 ɗin mu ne har sai mun trade inda zai ba mu loss kafin nan. Saura seconds kaɗan. 15 seconds. Immediately za mu yi buy ne a nan gurin, a wannan candle ɗin. Even though ka gani yana down ne, amma na gama yana so in samu opportunity da zan wannan. Ka gani, immediately za mu yi buy a wannan candle ɗin kenan. Mun yi buy. So yanzu za mu jira sai mu ƙara investment namu ya koma $4 daga 2. Fatan ka fahimce ni. Kaga wannan yana ƙoƙarin yayi tafiya against ɗin mu ko? Yadda na gaya ma, in yana tafiya down ne, to duk wani opportunity na buy da ya baka, in dai ƙasa yake tafiya, to kar ka yi, ka bari sai ya baka opportunity. In ya baka green. Yanzu kaga wannan red ɗin da yake ba, in ya kulle a red ɗin nan, immediately candle da zai kulle na gaba, yayi dai buɗe na gaba, down za mu yi. Ka fahimta? Amma kaga in a buy ne ya baka ja, so there is possibility cewa in yana tafiya sama ne ya baka ja kuma, so shi kuma kar ka shiga, sai ka bari sai ya baka opportunity na buy sannan ka shiga. So still shi ma wannan profit trade ɗin, ka gani, shi ma ya zo ya tafi direction namu, ya ba mu profit. Ka gani? Still mun yi trade guda nawa kenan? Guda huɗu a jere. Hakan sunan guda huɗu a jere ba tare da loss ba. So wannan shine. Bari mu je mu ƙara duba wani pairs. Ina so in samu abin da gun da zai ba mu loss ne. Kaga wannan, bari mu jira mu gani inda zai ba mu loss. Amma muhimmin mai da investment namu ya koma $2 ɗin mutum da profit muka yi securing, ba loss ba. Inda mun yi loss ne, za mu yi double amount namu da muka yi trade da shi. So yanzu bari mu jira wannan next candle ɗin ya kulle. Yanzu muna jiran opportunity na buy ne a nan gurin. Za mu yi buy. Mun yi buy a nan candle ɗin, tunda previous candle ɗin ya kasance green ne. So mun yi buy a nan gurin. Za mu yi da investment namu, kar ka manta kullum za mu yi da shi 4. Akan in ya ba mu loss kenan, za mu yi replacing trade da mu yi na gaba, za mu sa 4. Insha Allah duk wani abun da baka fahimta ba za ka iya mun magana. So kamar yadda na gaya ma, in ma ta Zoom za mu yi connecting, in ma ta WhatsApp call ne za mu yi sharing screen, ko ma ya ne da duka ba zai gagara ba insha Allah. So alamu yana nuna cewa wannan trading shi ma yana profit yanzu. Haka saura second 6, 7. Haka yanzu muna trading na nawa kenan? Na biyar. Haka ne, duka still muna profit ba tare da loss ko ɗaya ba. Gashi nan kana kallo, duka ba loss. So yanzu me za mu duba? Bari mu nemi wani. Har yanzu mu samu sell opportunity ba ma. Bari mu jira wannan. Amma still shi ma wannan yana tafiya up trend ne, amma Yanzu za mu nemi buy, za mu mai da shi $2 yanzu tunda ba mu yi loss ba. Za mu jira wani opportunity ya ba mu sell, za mu yi sell a gurin nan. Kaga wannan akwai alamun sell a nan gurin, second 5 na ko biyu, sell. Mun yi sell a nan gurin, kaga immediately. So yanzu bari mu jira shi ma zuwa kullewan shi. A time ɗin ma yana ta tafiya. But amma bari mu jira dai. Wannan shi ma gashi nan alamun akwai profitable trade ne a cikin wannan. Kamar yadda na gaya ma, always kar ka manta next trade naka ka mai da investment naka ya koma times two ɗin abin da kai trade da shi. In $5 ma ka sa 10 za ka mai da shi. But amma inda aka ƙaramin ka account kake da shi, na gaya ma za ka dinga amfani da shi $1, $2, $1, $2 haka dai. So kaga wannan trade ɗin ma shi ma is a profitable one. Dan ka gani a kenan mun yi trade guda shida a jere, kaga ba tare da loss ko ɗaya ba. Ka gani yau in a ce normal account namu ne, kaga mun yi, ka gani shi ma six trade, ka gan su nan six trade direct ba tare da loss ko ɗaya ba, kamar yadda kake gani. To yanzu muna ta neman position da zai bamu wani wancan abun da nake ma bayani. Bari mu nemi sell a buy a nan gurin mu gani. Bari mu jira. Za mu mai da shi investment namu $2. Mu mai da shi normal amount da muke trade da shi kenan. Mun yi buy. Bari in ɗan tsayar da shi mu ɗan saving time. Yauwa, kamar yadda na gaya maka, in baka manta ba, na ce ma duk trade namu, kaga wannan zai iya bamu loss. To me za mu yi? Za mu mai da wannan gurin investment ɗin mu $2, mu koma plus ɗin ne koma $4. Za mu yi sell a nan position ɗin, za mu yi sell. Kaga position da muka buga yanzu mun samu loss ɗaya kenan ba, gashi nan a ƙasa wannan. Kaga ba mu 0 0 yanzu $2 ɗin da muka yi. To yanzu mun sa $4, $4, muna neman profit, muna neman ya dawo mana da $2 ɗinmu. A gane gurin da mu samu $7 ne, mu sa da mu samu $3.72. Muna da profit na $2 ɗinmu ya dawo, sannan ga $1.72 kuma a profit. Ka fahimta? So yanzu shine ka lura ka gani. Ka gani muna cikin trading, muna cikin profit. Lokacin sallah ma yayi. Kaga wannan shine, kaga mun samu example guda ɗaya a nan gurin kenan. Shine mun samu example guda ɗaya nan, wanda na farko a baya mun yi wannan, mun yi loss da ya buɗe mana kuma a gaban shi. Kun gani wannan profit ne, profitable trade. Ka gani a cikin trade almost guda takwas. Kaga yanzu kuɗin mu ya dawo kenan ba. Ka gani yanzu mun yi trade guda almost eight trade ga su tun da muka fara. Loss nawa muka yi? Mun yi loss guda ɗaya. To kuma shi ma gashi nan mun yi recover ɗin shi a nan gurin. Ka gane? So shine dai wannan a taƙaice. Duk wani abun da baka gane ba yanzu, a misali, for example, a ce wannan da ya bamu green ɗin nan, sai ya bamu green muka yi buy a nan gurin, da ya zo shi wannan gurin sai ya kulle a ja, yana kulle a jan nan, abun da zamu yi, zamu yi sell ne ba. To da muka yi sell ɗin sai ya ƙara bamu green. To yana ƙara bamu green, me zamu yi na gaba? Abun da zamu yi, investment ɗin mu zamu ƙara shi kaman in $4 muka sa, zamu mai da shi kaman $6 haka, ko kuma mai da shi 8 times two ɗin abun da muka yi loss kenan ba. In muka mai da shi 8, sai mu yi buy ɗin. In ya bamu green sai mu yi buy. In muka yi buy a wannan gurin, shine zai kasance cewa mun yi recover. Amma kuma in ya bamu loss a wannan gurin, so immediately Mu haƙura da market a wannan, kar ma ka ƙara shiga, ko ka fita ciki ka kulle, ka fita, ka ƙara trade, ka bari sai washe gari ka ƙara duba perfect time da ya kamata ka trade. So ya kamata mu tsaya nan saboda lokacin sallah yayi. Ina fatan da duk bayanin da na ma a ciki ka fahimci komai da komai. Ka gani, a cikin 8 trade muna da one loss a ciki, kuma duka gashi muna cikin profit ne in ka duba ka gani. So shine, duk wani abun da baka gane ba a cikin bidiyon, za ka iya contacting ɗina kamar magana ta WhatsApp kamar yadda muka yi magana da kai. In akwai wani matsala ko abu abun da baka gane ba, kana son ƙarin bayani, kan magana, za mu yi connecting ko ta WhatsApp call ne ko ta Zoom, za mu yi connecting insha Allah. Duk abin da baka gane ba zan ƙara ma haske a kai. So wannan shine a taƙaice. Na barka lafiya.